Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 17 ga watan Yuli shekarar 2024 miladiya, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Muharram shekarar 1446. A cikin daren Talata gwamnan ya mika takardun fara aiki ga sabbin sarakuna na masarautun Nagaya, Ƙaraye da kuma Rano. Sabbin sarakuna su ne Alhaji Muhammad Maharaz Ƙaraye a matsayin sarkin Ƙaraye, wanda kafin yanzu shine hakimin Rogo. Sai hakimin Bunkure Alhaji Muhammad Isa Umar a matsayin sabon Sarkin Rano. Na ukun shine sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir, wanda gwamnatin jihar ta tsige a watannin Mayu tare da takwarorinsa na masarautun Bichi da Rano da Kano da kuma Ƙaraye da aka rushe. Sanarwar naɗin da kakakin gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a cikin dare ta ce sabbin sauran sarakunan Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir Gaya ya rungumi kaddara tare da ba da tabbacin yin aiki a duk matsayin da aka sanya shi. Sanarwar ta ce naɗin sabbin sarakunan ya fara aiki nan take. Gwamnan kuma ya umarci sarakunan masu daraja da biyu da su kasance masu wanzar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma da kuma raya al'adu. A Najeriya yanzu haka hankalin al'ummar arewacin ƙasar mazauna garin Agogo na jihar Delta yana can tashe sakamakon wa'adin kwana 4 da ake zargin masu garin sun basu akan su bar garin tun daga ranar Litinin da ta gabata zuwa Alhamis. Sarkin Hausawan garin Usman Alhassan ya shaida wa manema labarai cewa lamarin ya dama musu lissafi, sun ce dole ne sai mun bar musu garinsu, kuma wani ma bayi da kuɗin motar da zai koma gida. Wasu ba su da ma kuɗin cin abinci bare na mota. Kwana 4 suka bamu daga Litinin zuwa Alhamis. Sarkin Hausawan ya ce matakin ya zamar musu babbar damuwa saboda suna tare da iyalansu ga yara ƙanana, aƙalla Hausawan da ke garin nan sun kai kimanin mutum 200. Muna sana'ar kayan abinci da nama, wasu kuma leburori ne. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya sallami mai bashi shawara kan harkokin tsaro Dr. Ahmad Adamu Ciroma nan take. Ya kuma umarci Ahmad Adamu Ciroma shi ya miƙa ragamar ofis ga babban jami'in tsaron gwamnan. An sanar da sallamar ce ta wasiƙar da sakataren gwamnatin jihar Barista Ibrahim Muhammad Kashim ya sanya hannu. Sanarwar ta kuma gode wa tsohon mashawarcin gwamna kan gudunmawarsa ga gwamnatin da al'ummar jihar. Sanatoci magoya bayan shugaba Tinubu na yunƙurin tsige da Sanata Ali Muhammad Ndume saboda sukar da ya yi wa shugaban ƙasa kan yunwa da rashin tsaro da suka addabi 'yan Najeriya. Majiyoyi a majalisar na cewa magoya bayan Tinubu na kuma shirin tsige shi daga kujerarsa ta mai tsawatarwa majalisar dattawa. Yunƙurin na zuwa ne a watannin bayan majalisar da ta dakatar da Sanata Abdul Ingila na watanni 3 saboda ya yi zargin cushe naira tiriliyan 300.7 a kasafin kuɗin shekarar 2024. A makon jiya ne Ndume ya yi zargin cewa Tinubu ba shi da masaniya kan abubuwan da ke faruwa a wajen fadar shugaban ƙasa. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Rundunar 'yan sandar jihar Gombe ta kama matasa biyu da ake zargi da aikata luwaɗi. Da yake gabatar da waɗanda ake zargin a hedikwatar rundunar, ACP Buhari Abdullahi ya bayyana cewa a ranar 11 ga watan Yulin shekarar 2024 rundunar ta samu labari cewa an kama waɗanda ake zargi suna saduwa da juna ta dubura a unguwar Kambariki da ke garin Kumo. Daga nan rundunar ta je wurin ta cafke waɗanda ake zargin, inda aka kai su asibiti domin duba lafiyarsu. Buhari ya bayyana cewa a lokacin da ake gudanar da binciken, waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu. A ce ɗaya daga cikinsu ya bayyana cewa ɗayan ya yi alkawarin ba shi kuɗi naira 15,000 idan sun kammala. Amma bayan ya samu biyan buƙatar tasa sai ya nuna masa cewa ba zai ba shi kuɗin ba. Jami'in ya ce nan ba da jimawa ba za a gurfanar da waɗanda ake zargi gaban kotu bayan kammala binciken. Gwamnatin Najeriya dai ta ce ta ɗauki wannan mataki domin rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin wahalar tsadar rayuwa da suke fama da ita. Sai dai matakin yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙungiyoyin matasa a ƙasar ke shirin fita zanga-zangar lumana domin nuna ɓacin rai akan matsananciyar tsadar rayuwa da ke ci gaba da addabar talakawan ƙasar. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam Jihar Neja, Comrade Abubakar Usman, ya ce babu sauƙin da 'yan ƙasa za su samu don an raba wannan abinci. Shi kuwa sakataren jam'iyyar SDP mai adawa a jihar Kogi, Hon. Ɗanladi Baba Mutum, ya ce babu wanda za su ci gajiyar abincin sai waɗanda ke cikin jam'iyyar APC mai riƙe da madafun iko. A nashi bayanin, Barista Aliyu Alasan Lauya mai zaman kansa a jihar Kwara ya ce duk da yake yana da tabbacin wasu gwamnonin za su kamanta wajen raba kayan abincin. A yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da jiran isowar tirelolin kayan abinci zuwa jihohinsu domin ganin irin tasirin da za su yi wajen rage halin matsin da 'yan ƙasar ke ciki. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu a gobe don samun ƙayatattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafarmu na Facebook, Instagram, TikTok, YouTube da shafin X. Kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa.